Assalamu alaikum warahmatullah, ‘yan uwa, da fatan kuna lafiya. Labarurruka namu na Nijar. Da farko dai sai mu fara da babban taron ƙasa wanda ana nan ana shirye-shiryen shi da za a fara shi ranar 15 zuwa ranar 19 ga wannan wata. Taro wanda za a diba tafiyan ƙasa, zaman CNSP, bunƙasa ƙasa, tsaron ƙasa, harkokin duka kasuwanci da karatu da abubuwa da yawa. Taro ne wanda idan mun koma baya kamar shi kamar irin Conférence Nationale. Bambanci ɗaya a nan ni dai da zance lokacin Conférence Nationale da aka yi, abu ne an tado shi cikin yaudara, an so a samu na demokarasi. Amma yanzu an zo za a yi taro na 'yan ƙasa wanda daga tunanin 'yan ƙasa ne. Muna fatan insha Allah wannan taron zai buɗe hanya, zai kawo mana decision masu kyau wanda daga shi dai kam bunƙasawanmu da gyaran ƙasarmu zai fara, kuma mu ma mu daina wannan talaucin da wahalan, mu ci gaba mu zama ƙasa wanda suka ci gaba insha Allah. Sai zancen ƙara gyaran diplomasiya. Mun gani Burkina Faso da ƙasar Sudan sun aiko sababbin ambasadarori a cikin Nijar. Wannan abu ne mai kyau a ce Burkina Faso, tun da a da kawai consul ne gare mu tsakaninmu da su, yanzu tafiyan AES dole dole ne sai mun yi ambassador. Mun ga kwanakin baya da Nijar ta buɗe ambassade a cikin Burkina Faso a Wagadugu, su ma yanzu Burkina sun aiko nasu sabon ambassador da ƙasar Sudan. Sudan ƙasa ce mai mahimmanci a wannan tafiya ta Sahel. Ƙasa wanda abubuwa da yawa sun haɗa mu da su. Ƙasa ce wanda suna faman harkan tsaro. Ƙasa ce wanda insha Allah in dai muka ƙara haɗin kanmu, mu ma da mu da su Sudan, ƙasar su ta gyaru, ƙasar mu ta gyaru, zan mu ƙara ƙarfi na alaƙa cikin harkan soji, na harkan noma, na harkan ma wasu hulɗa daban-daban na diplomasiya. Wannan jakada biyu kenan wanda suka zo cikin Nijar daga Sudan kuma daga Burkina Faso. Sai kuma kyakkyawan jagora wanda dai yana kula da harkokin aiki kuma yana zuwa ya ƙara jinjina ma ma'aikatan shi, General Salifou Mody. Mun gani da ya tayi ziyara tare da Chef d'Etat Major Salau Barmu, wanda suka ziyarci sojawa can wajejen cikin daji inda su gani da kansu menene ake yi, kuma dai kam su ƙara ƙarfafa ma wa'annan sojawan gwiwa don da cewa sun gani har generoli manya suna zuwa don su gansu. A wannan visit da suka yi, shi General Salifou Mody da General Salau Barmu sun jinjina ma wa'annan sojawan na ƙoƙari da suke suna ba da rayuwansu don karan ƙasa, don tsaron ƙasa, don mu 'yan ƙasa mu yi hulɗar mu cikin zaman lafiya. Wannan alhamdulillah rihe baki ne ga duka wasu wanda suke cewa ina manyan general kinmu, ina suke, ba su hita. Mun san da cewa General Salifou Mody ba wai mutum ba ne wanda har ma kafin juyin mulki ba mutum ba ne wanda yake zama cikin biro, mutum ne wanda yake sabka ya diba duka. Haka su Salau Barmu, haka su General Tumba, sojawanmu ba sojawa ba ne wanda aka san su da kasalanci ko kuma da tsoro ko kuma da jagaba. Muna jinjina ma General Salifou Mody, ministan tsaron ƙasa. Muna jinjina ma General Salau Barmu, chef d'état major namu na Niger. Muna jinjina ma sojawanmu a duka wannan ƙoƙari da suke na tsaron ƙasa, na kare ƙasa. Sai kuma wani abu da ni da ya jayo hankali na, wani abu mai kyau mai muhimmanci, ta yi mutane su ɗauke shi wani abu kaɗan ne, amma abu ne wanda yake hiddo ƙasa. Ministan namu ta artisanat ta je ta buɗe wani foire wanda wani kamfani da ake kiran shi Zaska, ina ga haka nan ne, suka buɗe na sai da kayan Niger, kayan artisanal aka fara. Wannan abun, 'yan uwa, da suka ce sun yi shi ne wurin kayan sai da abubuwa na Niger, wanda 'yan Niger ne kamfanin, kuma daga Niger aka yi shi, a cikin Niger aka yi shi. Idan muka ɗauki daga wannan fakin muka ci gaba da ita, ta yi ministrori duka suna iya ɗaukan wannan abu, duka ministrori inda ana iya yin wasu kasuwanci. A ce kullum muna yin wasu foire wanda ake hiddo kayan Niger, wanda a foire kin nan muna kiran duka mutane 'yan Niger da ba 'yan Niger ba su zo su sayi kaya wanda an yi su ne a cikin Niger kawai. Wannan yana ƙara ma ƙasar mu kima, wannan yana iya ƙara ma ƙasar mu visibility, mutane su gani da cewa wani irin kasuwanci ne gare mu. A haka muke samun ƙarin investisseur, a haka muke samun ƙarin abokanin hulɗa wanda za su yi. Wannan abu ne mai kyau gaskiya, a ci gaba da yi. Allah ya taimaka mana. Niger kinmu kuma dai kam alhamdulillah, yanzu dai kam zancen babban taron ƙasa shine kowa ya kama. Allah ya sa alheri ne zai zo ga ƙasarmu bi iznillah. Allah ya sa mu dace.